Cikin azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi, shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, muna sanar da ku cewa kamfanin Hollandia ne ke ɗaukar nauyin gabatar da wannan shiri namu. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke gabatar mana da amsoshin tambayoyi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne akan yaushe ake yin addu'a na buɗe baki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama kan yi addu'a in zai buɗe bakinsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da ayi haka. Addu'ar ita ce faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya koyar mu ringa faɗa: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ, kishi ya tafi, وابتلت العروق, jijiyoyi sun jiƙa, وثبت الأجر, lada ya samu, ya tabbata insha Allah. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'ar, wanda ya kalle ta kai tsaye za ta ba da amsar wannan tambayar, domin kuwa tana ba da labarin cewa har an riga ya an sha ruwa ne. Domin an ce zahaba zama'u, kishi ya tafi. Kishi ba zai tafi ba sai an sha ruwa.
Sha ruwa.
Wa butallatil uruqu, jijiyoyi sun jika. Jijiyoyi ba za su jika ba dole sai an sha ruwa. Wa sabatal ajru, a lada ya tabbata sai an kammala azumi.
Insha Allah.
Saboda haka da wannan za mu fahimci cewa ana yin wannan addu'ar ne bayan an sha ruwa. Na yi wannan shimfiɗa ne saboda idan ka kalli masu azumi, mafiya yawa mutane kan yi addu'a ne dab da shan ruwa. Idan mutum ya rage masa saura minti 5 ya sha ruwa, sai ka ga ya koma ya kama addu'a, tsammaninsa cewa gurbin ne gurbin addu'a.
Ya kama
A'a, idan aka sha ruwa ne, ko da ba a ci abinci an cika ciki ba, akalla dai aka jika makogoro, ya zamto cewa an raba jiya da yau. To a irin wannan gurin, a wannan bigiran ne ake yin addu'a. Wallahu ta'ala alam. Sannan kuma ita addu'ar mai azumi, duk da yake cewa ba a tambaya ba, tana da tasiri da mahimmanci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu addu'o'i guda uku ba a mai da su. Daga ciki akwai addu'ar wanda aka zalunta, da addu'ar matafi, da kuma addu'ar wanda yake azumi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abu ne mai kyau masu azumi su ringa yin addu'a, amma su yi ta a gurbin da ya kamata su yi. Shine abin da muka faɗa. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, mai tambaya na gaba kuma tambaya yake yi a kayan yaushe ne ake sujjadan qabliya da ba'diya.
Malam Usman, sujudar qabli da ba'adi sujudodi ne guda biyu da asalin sunansu na yanka sujudu sahwi. Sujudu sahwi, sujada guda biyu da ake yi in an yi rafkanwa a cikin sallah, in an yi kuskure a cikin sallah, don a gyara sallar kada ta ɓaci baki ɗaya. Kamar wato wani kanikanci ne da ake yi da sujada don a gyara sallah. Sun kasu gida biyu. Akwai wanda ake yin su gabanin a yi sallama, su ake cewa ƙabli. Akwai wanda ake yin su bayan an yi sallama, su ake nufi da ba'adi. Kowanne kuma akwai dalilan da ya sa ake yin su. Akwai zantukan malamai masu tarin yawa akan a matsalar a cewa yaushe ake yin ƙabli, yau kuma yaushe kuma ake yin ba'adi. To amma wato zance mai kyau a wannan gabar shine ra'ayin wasu daga cikin mazhabar Malikiya da ma wasu daga cikin malamai, cewa akan yi ƙabli ne in an yi ragi, akan yi ba'adi ne in an yi ƙari.
Malam Usman, me ake nufi da ragi a sallah?
Na'am.
Wani guri ne an ce kai wani abu, sai ka tsallake ba kai ba.
Ba kai ba.
Ɗau misali sallah mai raka'a huɗu, sai ba ka yi zaman tahiya ba, sai ka miƙe daga raka'a ta biyu zuwa raka'a ta uku.
Na'am.
Kaga akwai gurbin da aka ce ka zauna ba ka zauna ba.
Ba zauna ba.
Nan gurin ka tsallake wani abu, kaya da wani abu a cikin sallar ka ba ka yi shi ba.
Gaskiya ne.
To abin da ke kanka ita ce sujudar qabli. Me ake nufi da ƙari shine abin da ba a saka ka ba a wata gaba. Misali sallah mai raka'a biyu ko mai raka'a huɗu, sai mutum ya raka'a guda ɗaya. Kaga kamata yayi ya miƙe zuwa ta biyu.
Ƙwarai kuwa.
To sai ya zauna ya zaman tahiya. Kaga a nan gurin ya saka wani abin da ba a saka shi a gurin ba.
A gurin sama.
Sunan wannan abin ƙari a cikin sallah.
Na'am.
Abin da ke kansa shine ya yi sujada bayan sallama.
Na'am.
Wannan zance mafi sauƙi da mutum zai ɗauka don ya magance wa kansa abin da zai iya taso masa a cikin sallarsa.
Na'am.
Sai dai kuma abin da ya kamata masu jin mu da ganin mu da sauraron mu su sani cewa ko da a ce ƙabli ta kama mutum sai ya kuskure ya yi ba'adi, ko ba'adi ta kama mutum sai ya kuskure ya yi ba'adi, sujadar fa ta yi kuma gyaran sallar ya gyaru. Sai dai kawai a ce bai yi kowane abu a gurbinsa ba.
Gurbinsa ba.
Inda za a bashi makin ne, maimakon a bashi A sai a bashi B.
Na'am.
Wannan gabar kenan. Sai dai akwai kuma wasu ra'ayoyuka na mazhabar Shafi'iyya, shi ma ra'ayi ne mai kyau.
Na'am.
Cewa da ya ce an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama an ɗan sami rafkanuwa a cikin sallar sanan da can. Har wasu malamai suka ƙididdige guraren da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rafkanuwa guda biyar ne.
Na'am.
Shahararre a cikinsu shine hadisin Zulyadain. Wata rana manzon Allah da ya masu sallar la'asar, da ya yi raka'a biyu, sai manzon Allah ya sallama.
Na'am.
Sai sahabbai saboda haibar manzon Allah kowa ya kasa cewa komai. Can sai aka sami wannan mutumin mai suna Zulyadain, sai ya ce, ya Rasulullahi, shin kan an rage sallar ne ko kuma kayi mantuwa ne?
Na'am.
Sai ya ce bai manta ba kuma ba a rage ba. Tsammanin manzon Allah tabbacin abin da ya yi a daidai ne.
Haka.
Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai bai daddara ba, sai ya sake tambayar sahabbai cewa shin abin da Zulyadain ne ke ƙoƙarin gwadawa cewa na rage sallar nan gaskiya ne? Sai suka ce eh.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi raka'a guda biyu, ya cika sallar kenan.
Na'am.
Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sujada bayan sallama.
Ya cika. Na'am.
Saboda ai kaga nan gurin yayi, ba za a ce yayi ragi ba. Abin da yayi shine ya ƙara sallama a gurbin da Babu sallama.
Babu sallama. Na'am.
Saboda haka sai yayi ba'adi.
Na'am.
To wasu guraren za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi qabli, wasu guraren manzon Allah yayi ba'adi. Suka ce za a kididdige duk gurin da manzon Allah ya samu rafkanuwa a cikin sallah.
Na'am.
A wannan gabar za ka yi ta yadda manzon Allah ya, in ba'adi yayi ba'adi za ka yi, in irin haka ya same ka, in qabli yayi qabli za a yi.
Sai kai qabli.
Amma in ba haka ba, duk sauran kuma abin da ya same ka kawai kai qabli. Wasu kuma suka ce a'a, za ka yi duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi din a irin dai irin abin da ya samu manzon Allah ya same ka, za ka yi irin sa. Amma duk wani abin da ya same ka nan gaba kuma ba a da za ka yi wanda baya cikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kuma akwai nassi ga mutumin da ya sami kokonto, domin dama abubuwa guda uku su suke sa a yi ƙabli da ba'adi, ko kuma a yi sujadar rafkanuwa, ko da ya zamto cewa an samu ƙari, ko ya zamto cewa an samu ragi, ko kuma in an samu shakku.
Haka.
Mutum ya sami waswasi a zuciyarsa cewa nawa ya sallata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ɗayan ku ya manta bai san nawa ya sallata ba, huɗu ya sallata ko uku ya sallata, sai ya gina akan uku kawai ya sallata, daga nan kuma sai ya sujada qabli. Kaga nan abin da manzon Allah ya gwada shine in shakku ya aure ka a cikin sallarka, abin da ke kanka ita ce ba a qabli. Kamar yadda na faɗa tun a farkon wannan amsa wannan tambayar cewa ko da kabli ya kama ka kai ba'adi, ko ba'adi ya kama ka Kai kabli, to shikenan yayi.
Kai ƙabli.
Sai dai kawai ba za a ce ka cika gurbin abin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ba, ko kuma ba za a ce maka kayi abin yadda ake so ka yi shi dalla dalla ba, amma yi kan yayi. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ce, Malam, limamin kwatas ɗinmu idan yana jagorantar mu sallah, idan wasu manyan mutane suka zo su bayan misali ya yi ruku'u, sai su ce, "Please wait, wait for me." So hakan yakan ɗan ɗau lokaci na jiran wanda ya ce "Please wait for me" ɗin nan, yakan ɗan jira har mutumin ya yi abin da yake buƙata ya ɗin na riskan sallah ɗin.
To me kake so tambaya?
A hukuncin wannan jinkirin da yakan yi.
To, farko dai me zan ce, wanda ya yi wa liman haka bai girmama limanci ba, kuma bai sanya shari'a take ba.
Na'am.
Shi liman ko da yana ƙasanka, ko da limaman sojoji waɗanda ake akwai girmamawa da yawa a tsakaninsu, tunda ka san tsarin soja, ƙarami mai ƙaramin mukami bai isa tanka ko kuma ya yi abin da mai babban mukami baya so ba. Ya kamata in suna masallaci kowa ya shiga taitayinsa, ko kai brigadier general ne ko general ne ko ma mai kai, idan ya zamto cewa kana masallaci nan gurin bauta ka zo, ka zo gaban Allah subhanahu wataala, ba wani mukamin ka da isarka a gaban Allah subhanahu wataala. In kana bayan liman, to liman shine sarkin sallah, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin abin da ya inganta, Abu Dawud ya rawaita cikin sunan ɗin shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa al-imamu daminun wal mu'taminu ma'amun. Cewa al-imam, shi liman a sallah, damin shine mai kula da sallah gaba ɗaya, shine mai ɗaukar matsaya a cikin sallah. Shi kuma ladan shi amintacce ne, domin shine mutane suka dogara da shi don sanar da su cewa lokacin sallah yayi ko kuma an fara sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda ke da liman, idan limamin sa na karatu, to karatun limamin sa shine karatunsa. Duk wanda ke bayan liman akan ɗauke shi talakan liman ne, sai yanda liman yayi. Shi ya saka ma idan mutum yayi kurakure a cikin sallah, inda yana bayan liman, wato kasantuwar yana bayan liman ɗin nan ya cece shi, don liman shi zai ɗauki irin waɗannan abubuwa. Ba kowane abubuwa ne yake ɗaukewa ba dai, amma dai mafiya yawan abubuwan da suke ba rukuni ne a cikin sallah ba, yakan ɗauke idan mutum ya yi kuskure a ciki. Da wannan za a san cewa lallai matsayin liman ba ƙarami ba ne. Ba maganar cewa wani ya zo a kwatas ɗinsu, kaga daga jin kwatas ka san mutanen ne, ba zan ce isassu ne, ba zan ce kuma 'yan boko ba, domin kai ma dan boko ne. Abin da ke so faɗa, Malam Usman, shine a irin yanayin da aka ɗauki mewa, irin yanayin da limamin ɗauko shi aka yi, kuma aka ɗan yi masa alfarma, aka ɗan ɗauki nauyinsa, yana ɗan samun wani abu. Bayan Allah, tunda Allah ya masa baiwa, Allah ya masa daraja, ya ba shi Alƙur'ani bai ba ku ba, ya ba shi iya sallah da yawa sosai wanda ya fi ku iyawa, ya fi ku sanin hukunce hukuncen a sallah, wanda Allah ya ba shi ilimin addini wanda kun ɗauke shi ne don ya koya muku addini, bai kamata ku ringa masa irin wannan wulaƙanci ba, don wannan wulaƙanci ne. Ya za a yi a cikin sallah kawai na waje ya ce wani "Please wait for me"? Ai duk wanda baya cikin sallah gaba ɗaya ba ta shi ake ba. Duk da yake cewa shi liman ɗin a mahanga ta shari'a babu laifi ya lura da mutane, dan in shi ya zaɓa wa kansa ya yi ɗan jira jiran da ba zai fita daga cikin yanayi har ya ja hankalin cewa wani abu ya faru sabo a cikin sallah ba, dan jama'a su samu sallah, wannan ba za a ce ya yi laifi ba. Sai ma dai mu koyawa mai irin wannan hali cewa kaga ba haka ya kamata ba. Maimakon a ce wai kai ka ce wa liman "Please wait me" dan kana bashi albashi, a'a, kamata ya kai ƙoƙarin ganin ka riski raka'ar, amma ta hanyar wata dabara kamar haka. Za ka iya yin kabbarar daga can nesa. Ina nufin nesa, ba wai daga can ƙofar gidanka ko wajen masallaci ba. A'a, in dai ka matso kusa da sahun yanda za ka iya karisawa haka a dindife. Saboda haka sai kai kabbarar ka, sai ka shigo a haka. Wa in dai matuƙar ba ka yi a guje-guje wanda ko ka yi a firgice ko yadda za ka iya jan hankalin mutanen ba, don ya halatta idan mutum yana gudun ba zai riski raka'a ba, ya yi kabbara daga ɗan baya kaɗan, sai ya ɗan wato lallaba ya shiga. Dalili kan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallama Wata rana yana sallah, ya ji irin wasu suna guje-gujen za su shiga sahu, da kabbara su ya ji ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya idan ya kira su ya ce me ya faru? Suka masa bayanin cewa a'a, sun zo ne za su riski raka'a take suke ƙoƙarin riskar ta kata kubce musu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: zadakallahu hirsan wala ta'ud wala ta'id wala ta'du wala tu'ad. Wannan sabanin yadda ya zo a ruwayoyi ne, amma kawai gabar da nake so in ɗauka a wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya ƙara maka kwaɗayi da san samun sallah, amma kada ka sake irin haka. A manzon Allah kaga bai ce raka'ar tasa ba ta yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi bai ce kada ci gaba da haka ba, amma abin da manzon Allah ya kushe shine wannan wato zuwa da yi wa sallar a guje-guje. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi a hadisi ya ce in za ku zo wa sallah, ku zo mata a cikin nutsuwa, a cikin wato yanayi wanda yake na nutse.
Haka.
Wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu. Abinda kuka samu sai ku sallata, abin da kuka riska sai ku sallata, abin da ya kubce muku kuma sai ku cika.
Sai ku cika.
Saboda haka yin hakan ba daidai ba ne ba. Kuma shi liman nan gaba idan wani ya masa irin wannan abin, kada ya saurare shi, ya sani cewa ko da shi yake biyan sa albashi ko shine shugaban kwamitin masallacin su, yanzu dukansu suna gaban Allah subhanahu wata'ala ne. Idan a ce zai hukunta shi dan bai masa biyayya ba, bai jira shi ba, to ai shi ya bi Allah subhanahu wata'ala ne, kuma Allah ba zai tozarta shi ba.
Gaskiya.
Allah kuma zai sama masa mafita. Kuma da wannan zan yi kira da cewa ya kamata yan uwana almajirai mu ƙara neman abin yi, mu dogara da kanmu don gudun wulakanci da kaskanci, don abin da muke ɗauke da shi na karantarwa da wa'azi ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin sako ba ne ba a ce kai ne magajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kake isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kake faɗa wa mutane halal da haram.
Wulakanci.
Ka cancanci a girmama ka, a mutunta ka, saboda albarkar abin da kake kai. Walau anna ahlul ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufusi la uzzima. Da a ce sun girmama ilimin, da su ma an girmama su. Ina nufin waɗanda suke jawo mana wulakanci ya kamata wato su sani cewa suna shuka, suna koyar da abin da yake barna, domin wasu ba su ganin limamai da sauran masu karantarwa da daraja, suna musu kallon a matsayin waɗanda ba su yi sa'ar rayuwa ba. Su dai kawai Allah ya sa ta nan suka zo, amma dai kam sa'ar rayuwa sai mutumin da ya samu mukami ko ya yi boko ko ya yi kaza. Wallahi ba haka ba ne ba. Ina tuna maganar malami na Sheikh Malam Jafar, ya faɗa min wannan magana, ni da shi kuma na taɓa jin sa ya faɗe ta a cikin mutane cewa yana jin abin da Allah ya bashi na haddar Alƙur'ani. Ya ce haddan Suratul Baqara kaɗai yadda yake jin ta zamzam, yana ganin Allah ya masa baiwa sama da a ce an bashi gwamnan jiha.
Na gode.
Saboda haka wannan izza, ba na ce ku yi girman kai ba, ba na ce ku wulaƙanta mutane ba, amma da ya kamata wato ɗalibin ilimi zamto cewa azizun bi nafsihi.
Gaskiya. Sai mai tambaya na ga malam ya tambaya ne a kayan menene hukuncin aurar da yarinya karama wadda bata balaga ba.
Hukuncin aurar da yarinya balaga karama da bata balaga ba, ni ina tsoron wannan tambayar mai yiwa an wato nan naɗe ta ne aka turo mana ita da wannan salon dan a ji me za mu ce kan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhu, tunda da wannan ne ake fakewa ake cewa ci gaba da wannan tsarin kamar child abuse ne. Bayan Allah, ya kamata na farko dai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kun girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girmamawa ta gaske, to duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku runguma.
Gaskiya.
Ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fantahu.
Ɗaya kenan inda gaske ne. Kuma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunta, in dai kayi imani da Allah, imani na gaskiya, to dole ka yadda, kuma ba za ka ji ɗarɗar ko ƙaiƙayi a zuciyarka ba.
Gaskiya.
Jin haka alama ce ta cewa imaninka akwai matsala, akwai tasgaro a ciki, yana buƙatar kai sabisin ɗinsa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Idan muka dawo zancen gabanin ma mu yi magana akan auren manzon Allah, ya kamata mutane su sani cewa ba wai duniya ko ina tsarin su ɗaya, al'adar su ɗaya, yanda suke abubuwan su ɗaya ba.
Yanzu magana da ake ta yi na yarinya sai ta kai shekara 18 gabanin a aurar da ita, a bisa sabon tsari na wai hakkin yara ko. Amma Malam Usman, ai yaran daban-daban ne.
Gaskiya.
Yanzu yaran ƙauye girman su daban da kuma yaran birni.
Gaskiya.
To tun a zamanin da, Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ishara cewa a wannan yanki na Madina da ma yankin Yaman, wani abu ne sananne cewa an sassamu yara ƙanana 'yan shekara 8, 9 ma ana musu aure suna zama, saboda guri ne wanda yake mai ɗumi, kuma yara, gaban yara sukan yi saurin girma kuma suna saurin balaga. Ɗaya kenan, ɗaya kenan. Mu ba wannan shine kawai dalilin mu ba, ko ba wannan mun yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Sannan na biyu, ya kamata masu yi magana akan irin wannan abu su sani cewa auren manzon Allah fa da Nana Aisha umarnin Allah ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya zo masa da wani abu a cikin madubi wanda manzon Allah ya ce wa manzon Allah, "Kalli nan gurin." Sai ce sai ya ga hoton Aisha a cikin wannan abin da ya kama da mai da madubi, sai ce, "Wannan matarka ce, wannan iyalinka ce." Duk masu wannan magana kusa da cewa umarni ne daga Allah na a auri na Aisha daga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarni ne Allah ya ce a faɗa wa manzon Allah ya an za a masa na Aisha matsayin matarsa. Wanda suke ganin cewa wancan abin ba zai yiwu ba, to Allah ba shine ke cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ba? Baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Kuna tsammanin cewa yanzu da ya dora cewa ai wannan auren, ko kun ce kamar hakan ba zai yiwu ba, ko ba ma hakan aka yi ba, ko kuma in hakan ne hakan ba zai yiwu ba. Bai kamata mutum ya ringa wato yin tunani da molan kansa kuma ya da shi wai zai gwada abin da Allah ya zo da shi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Wannan kenan ya tabbata cikin Bukhari, gaskiya ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha tana yar shekara 6, ta tare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yar shekara 9. Yanzu da ake ta wannan magana 18 ɗin, mafiya yawan duk wanda suke sauraro na, in dai sun kai shekara 40, galibi zai ce maka wato mahaifiyarsa an aure ta ne tana yar shekara 12, 13, 14. In dai ta wuce 15, sai dai ta yi kwashi. Ban ce mahaifiyar mutane ta yi kwashi ba, amma dai mafiya yawan mu haka iyayen mu suke. Haka iyayen mu suke. Saboda haka, Malam Usman, mu mun yadda, mun sallama.
Gaskiya ne.
Saboda haka a maganar cewa yara a masa aure gabanin su balaga ya halatta.
Gaskiya ne.
Wani abu ne wanda akwai waɗanda suke yi a duniya kuma yana yiwa. Har yanzu a nan Najeriya akwai wasu families a Zaria, zan ba da misali, wani abu ne sananne, suna aurar da yaran suna ƙanana, kuma auren na yiwa ko ba a sa matsala, Malam Usman. Saboda haka an ma rawaito irin su Abdullahi dan Amr bin al-As, an ce tsakaninsa da mahaifinsa shekara 11, tsakaninsa da mahaifinsa shekara 11.
Shi da mahaifinsa.
Kaga ma'ana mahaifin nasa ya haife shi yana ɗan shekara 11.
Haka ne, ana haka.
Akwai zantuka na 'yan zamani ma da ke gwada cewa ga yara sun haihu suna ƙanana a duniyar kafirci ma, ba a duniyar musulunci ba, kuma babu abin da ya shafe su.
Gaskiya ne.
Amma duk wanda magana fa aure ne ake ƙoƙarin hanawa, ba a magana cewa kada a yi zina da su.
Eh, kuma haka ne.
Ba a magana da su kasu lalace, ba a magana kasi kaza kasi kaza. Saboda haka a musulunci ya halatta, sai dai ba dole ba ne ba kuma sai ka aurar da yarinyar ka tana yar karama. Ya danganta ga abin da uba ya duba ya kalla shi ne maslahar yar tasa. Domin shi yasa Qur'ani ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Shi su mazaje su ne guardians and custodians, su ne masu kula da yaransu, su ne zai ma'ana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa daga cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Abin da ake nufi shine ka kalli yanayin, ka kalli yarinyar, ka kalli wasu circumstantial evidences, abubuwan da suke kewaye da aurentan da ita karan kanta da mijin za ta aura da yanayin, sai ka ɗauki matsayar da take ita ce maslaha gare ka. Yanzu misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da yarsa na a Fatima tana a shekara ko dai 21 ko 22, kamar da Hafiz Ibn Hajar, Ibn Hafiz Zahabi a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala ya ambata cewa an haifi na Fatima ne shekara 5 gabanin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga manzon Allah kuma ya zauna a garin Makka ya yi shekara 13, in kaɗa da 5 ya baka 18 kenan.
18.
Sannan kuma ba a aurar da ita ba sai da Aka zo Madina bayan shekara 2 bayan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina aka aurar da ita.
aka zo Madina. Shekara 20.
Kaga tana yi shekara 20. To kaga da wani abu ne dole sai an aurar da yara suna ƙanana, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bar yarsa ta yi haka ba. Saboda kamar da zo a cikin tarihi cewa mutane sun ga girma da karisma na 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rasa mai tinkarata.
Gaskiya. Eh, shi ya kawo wannan.
Saboda matsayarta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo wannan jinkirin.
Haka ne.
Kamar yadda yake da yawa daga cikin matan da suka zamto masu matsayi, ai sukan kasa auruwa ne saboda gizon da suke yi wa
Maza masu nema.
Masu nema. Ba mamaki ba ne yanzu kai ɗin Malam Usman da shekarunka da zaka je ka taya da za a sallama maka, amma sai ka ce kai ya za a yi, sai ka ja baya. Wani lokaci rashin tayye kan bar arha kuma ka ce wannan gidan ba naka ba ne ba.
Gidan ba wajen shigan ka ba.
Mu dai a musulunci hakan ya halatta, wallahu a'lam.
Malam, gaba na biyu cikin tambayar na akwai wacce take tambaya a kayan matsalan ita kuma babanta ya hana ta yin aure ne wai sai ta yi digiri ta samu aikin da za ta yi, kuma tana cikin wani hali na buƙatar a ce ta samu.
Wannan tambayar kan ai tana nan barkace a gurin 'yan mata.
Madalla.
Illa iyaka iyaye su sani cewa da yawa su suke jawo wa lalacewar 'ya'yansu.
Madalla.
Shi aure wani abu ne wanda Allah ya halicci kowa yana son alaƙa da a ɓangaren sa.
Uwan
Ina nufi mace tana da buƙatar namiji, namiji yana buƙatar mace. Allah ne faɗa cikin Qur'ani: zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa lamarin iya mata kan masa daɗi ya burge shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salah. A wannan duniya tako in akwai abin da Allah ya sa so babu kamar 'ya'ya mata da kuma turare. Ba kuma abin da nake yi na samu kwanciyar hankali da sanyin idanu kamar in na shiga sallah.
Allah.
Saboda haka Malam Usman, abin da zan ce ma iyaye a wannan gabar shi da su tsoron Allah.
Gaskiya.
Shi wannan boko baya hana mutum Aure.
Aure. Na'am.
Kuma aure baya hana mutum Karatu.
karatu. Madalla.
Saboda haka tun 'yarka tana ana da sha'awata, tana ana buƙatar ta, ka aure da ita.
Gaskiya.
Kada ka sa 'yarka ta yi kwashi.
Kuma
Kamar da muke ganin cewa galibi a unguwannin da suke na isassu an fi samun yaran da suke ba su da mazaje, saboda an rigaya an ba aurar da su ba a lokacin da ya kamata a aurar da su, ko kuma mai yiwa ana shakkun zuwa gurin su. Ni dai Malam Usman matsayi akan tambayar mu, wannan wata matsala ce wacce ce sabuwa, ita ma gaba ta sai mu tattauna ta yadda ya kamata. Wallahu a'lam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen shirin namu na yau insha Allah. Kamar da aka sani, kamfanin Hollandia ne take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shirin. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku wasu.